Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya sabbin dokoki don hana ayyukan 'yan bindiga a jihar. 'Yan bindiga sun kashe mutane uku tare da sace wasu mutane shida a Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kisan mutane takwas a jihar sanadin har-haren 'yan bindiga. Wasu da ake zargi Kiristoci ne sun ƙona masallatai biyu tare da ƙona shaguna 14 a Jos. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 19 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Agustan shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da wasu dokoki a wani salo na rage ayyukan 'yan bindigan da suka addabi jihar. Gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle ne ya bayar da umarnin rufe dukkanin kasuwannin jihar waɗanda suke ci mako-mako. Haka kuma gwamnatin ta haramta siyar da fetur a gefen titi tare da haramta zuba shi a cikin galan. Daga cikin matakan gwamnatin ta takaita safarar kayan abinci tare da tabbatar da bayar da cikakken bayani akan abincin da kuma inda za a kai shi. Gwamnatin ta haramta wa gidajen mai da suke ƙauyuka siyar da mai sai waɗanda suke cikin Gusau da waɗanda suke helikwatar ƙananan hukumomi. Sannan gwamnatin ta haramta shige da ficen kayan abinci daga Zamfara illa waɗanda za a yi a cikin jihar kaɗai. Dukkanin waɗannan matakai an samar da su ne don daƙile ayyukan 'yan bindiga waɗanda ya ci ya cinyewa. Rahotanni daga jihar Kaduna na nuni da cewar 'yan bindiga sun sake sakin wato ƙarin ɗalibai 32 daga cikin ɗaliban makarantar sakandare ta Bethel. A halin yanzu akwai ƙarin ɗalibai 31 waɗanda ke hannun 'yan bindigan. An saki ɗaliban ne kwanaki kaɗan da sakin wasu daga cikinsu. Sai dai a ɓangaren iyayen sun shaida wa BBC cewar sai da aka biya kuɗin fansa kafin sako ɗaliban. An sace ɗalibai 121 ne a makarantar ranar 5 ga watan Yulin shekarar da muke ciki. Sun fara sako ɗalibai 28 daga cikinsu a ranar 28 ga watan Yuli, yayin da suka sake sako ɗalibai 15 a ranar 22 ga watan Agustan da muke ciki. Sai kuma ƙarin ɗalibai 32 waɗanda aka sake saki a yanzu. Har yanzu akwai ɗimbin mutane da ke hannun 'yan bindiga waɗanda suka haɗa da ɗalibai da sauran mutane daban-daban. Jihar Kaduna tana daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka matsa wajen kai har-hare a cikinta. Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i a jihar Kano ta nesanta kanta daga zargin saka adawar siyasa a cikin aikinta. Shugaban hukumar Malam Ismaila na Abba Afakallah ne ya sanar da hakan a cikin shirin dandalin Kannywood da aka saba yi a Matashiya TV ranar Asabar. Ya ce dukkanin mutanen da hukumar ta kama sun aikata laifi ne, sannan hukumar ta kama su.
Wani zai ce to me ya haɗa censorship board da magani?
Yawa ana wannan tambayar.
To ita shi magani mu ba ruwanmu da aka haɗa habbatu sauda da zaitun ta baka maganin ciwon kai ko ta baka wani abu. Mu ba mu da wannan. Mu abin da muke kallo hoton da ka sa, idan hoton nan yana nuna tsiraici shine hukumar ta ci fina-finai ta shigo a kwalin maganin ka, tallanka ko rubutun da ka yi, tunda ana magana akan rubutu na batsa ne, to a nan hukumar ta ci fina-finai ta shigo.
Na'am.
To ai ko fim ɗin abin da ya shafi duniya ne, shi yasa muka ce mu a Kano a tsari da hukuma ta yi sai mun tace abin da al'ummar mu za su gani. Mu ba za mu shigo da siyasa ba, mu kuma ba za mu yadda ka zo mana da siyasa ba. Wani zai ga cewa bari ya taka doka sai ya shiga rigar siyasa sai ce ai ni dan kaza ne. No, ba haka ba ne. Ai akwai dokoki, akwai kotuna. Idan har an yi ma wani abu sai ka tafi kotu ka ce gashi abin da kai fa, ga kuma abin da ayi, abin nan da kai ya ci karo da kaza da aka yi kaza. Ko me aka yi ta za a yi siyasa. Mutum ya je ya aikata abubuwan da ba daidai ba, gashi ana kallo yayi din ba daidai ba, me yasa wannan ba a kama shi ba, me yasa wannan ba a yi masa ba, me yasa kai aka yi maka? Akwai dalili. Me dalili? Ga abin da baka yi.
Haka kuma ba za su lamunci mutane su dinga fakewa da siyasa suna karya doka ba. Kowaye idan ya yi haka doka za ta yi aiki a kansa. Za ku iya kallon cikakken shirin a shafinmu na YouTube mai suna Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku Ko aiko da saƙonninku ko kuma ba mu labarin abin da ke faruwa a yankunanku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya wato karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce 'yan bindiga sun halaka mutane uku a ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Samuel Aruwan ne ya sanar da hakan, yana mai cewar 'yan bindigan sun kai hare-haren ne a kai-a kai. Hare-haren da 'yan bindiga suka kai ranar Juma'a a ƙauyukan Manuka da Macon. 'Yan bindigan sun shiga garin ne sannan suka fara harbin mutane. Baya ga mutane uku da aka halaka, akwai mutane masu yawa da suka samu rauni. Samuel Aruwan ya ce jami'an tsaro sun isa garin a kan lokaci kuma sun jiyo ƙarar harbe-harben da 'yan bindiga suke yi a garin. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Zangon Shanu a ƙaramar hukumar Zaria a Kaduna. 'Yan bindigan sun kai harin ne a daren Alhamis wayewar Juma'a, sannan suka yi garkuwa da mutane shida. Wani mazaunin garin ya shaida cewar 'yan bindigan sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 1 na dare, sannan suka tafi da mutane shida, kuma har yanzu ba a kai ga gano inda aka tafi da su ba. Rundunar 'yan sanda a Katsina sun tabbatar da cewar 'yan bindiga sun kashe wasu mutane bakwai a wani hari da suka kai ƙaramar hukumar Kankara ta jihar. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai harin garin Ɗan Kumel a ƙaramar hukumar Kankara tare da kashe mutane 11. Maharan sun kai hari wato hari ƙauyuka 11 na garin a daren Alhamis wayewar Juma'a. Wani mazaunin garin daga cikin ƙauyukan da aka kai harin ya shaida cewar da shigarsu suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Sannan an samu wasu daga cikin mutanen garin waɗanda suka kamu wato suka samu rauni a jikinsu, kuma tuni aka kai su asibiti don kula da lafiyarsu. A kwanakin baya kaɗan gwamnatin jihar wato gwamnan jihar ya baiwa 'yan jihar umarnin ɗaukar makami domin su kare kansu. Al'amarin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce bata lamunta ba kuma bata goyon baya. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi wa ɗaurarru 3,713 afuwa cikin shekaru 6. Gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya sanar da hakan. Ya ce ya yi hakan ne bisa amsa kiran shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari don rage cunkoso a gidajen gyaran hali. Gwamna Ganduje ya ce an yi wa mutanen afuwa ne daga shekara ta 2015 zuwa shekarar 2021 da muke ciki.
Bayanan hakan ya fito yayin da tawagar wakilcin shugaban ƙasa akan sauye-sauye da tsari akan gidajen gyaran hali suka kai wa gwamnan ziyara a ofishinsa ranar Alhamis. Sanarwar da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, ya fitar, ya ce gwamna Ganduje ya yi tsarin yin afuwa ga ɗaurarru a yayin bukukuwan sallah tun daga shekara ta 2015 zuwa shekarar 2021. Sannan ya biya wa mutanen da ake bi kuɗi, kuma aka ba su kuɗin mota da za su hau zuwa gidajensu. Wasu ɓata gari da ake zargin Kiristoci ne sun ƙona masallatai biyu tare da wasu shaguna 14 a jihar Filato. Hakan na zuwa ne bayan gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita na tsawon awanni 24 a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Sai dai harin da aka kai an kai ne a wata kasuwa da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewar ta zanta da wani shugaba a kasuwar wanda ya tabbatar mata da faruwar lamarin. A ranar Laraba gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa saboda hatsaniyar da ta haddasa asarar rayuka. Rikicin Jos na kwanan nan ya samo asali ne tun lokacin da wasu mabiya addinin Kirista suka yi wa musulmi matafiya kisan gilla a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Har lokacin da muke kammala wannan labari ba mu samu ji daga ɓangaren jami'an tsaro a kan lamarin ba. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Amina Muhammad Dahir, Khadija Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.